Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Inda a nan gaba a yau ne wato Hamas wato za ta saki wato Isra'ilawa guda uku, inda ita kuma Isra'ila za ta yi musanyensu da wato Falasɗinawa 183. Wanda babu shakka ana wannan musayan wato fursunonin da kowanne kama kowa ba don komai ba sai illa wato tabbatar da wato tsagaita wutar da ake yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. A gida Najeriya kuwa za ku ji cewa a jihar Zamfara ana ci gaba da samun nasara game da wato yaƙin da ake yi tsakanin wato jami'an tsaro da kuma wato 'yan ta'adda. Sai dai kuwa a jihar Katsina ba haka abin yake ba, domin ita jihar Katsina a wannan lokaci tana fuskantar ƙalubale na munanan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a wannan lokaci. Sannan kuma duk a jihar a ƙasar ta Najeriya za ku ji wato yadda wato ɗan tsohon gwamnan wato jihar Kaduna ya koka game da rikicin da mahaifinsa wato Nasir El-Rufa'i ke yi da wato gwamnan wato jihar wato Uba Sani a wannan lokaci. Wanda wato ɗan tsohon gwamnan ya tabbatar da cewa burinsa shine ga wato wannan abu ya samu zaman lafiya. To amma kuma a wannan lokaci shi ba shi da lokacin da zai iya kiran su domin sulhuntawa. A ƙasar Amurka ma kuma abubuwan da ke ci gaba da wakana shine akan batun wato harajin da shugaba Trump ya ƙaƙaba wato ƙasar Canada, wanda wasu masana sharhi ke ganin cewa ba don komai wato shugaba Trump ɗin ya aikata haka ba sai illa so yake wato ƙasar Canada ta kasance wato jiha a cikin ƙasar Amurka. Duk irin wayannan abubuwan a yanzu haka su za mu tattauna a cikin labaran nan da za mu kawo a cikin labaranmu na rana. Kai dai mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a wannan lokaci. Wanda babu shakka da cikin labaran namu za mu kawo ma batu akan wato musayan wato Falasɗinawa da kuma Isra'ila da za a yi, da kuma batu akan wato batun samun nasara da 'yan bindiga ke yi, samun nasara da jami'an tsaro ke yi akan wato 'yan bindiga, da kuma batu duk a Najeriya. Kai dai mai sauraro, ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka idan muka faro daga irin abubuwan da ke faruwa a yankin Gaza tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Sai illa wato mayaƙan Isra'ilan a wannan lokaci sun tabbatar da cewa za su saki wato Falasɗinawa kimanin 183 a lokacin da wato Isra'ila suka a lokacin da wato ƙungiyar Hamas ɗin ta saka masu mutane ukun da suka ayyanar masu da cewa za su sake su a yau. Wanda duk irin wannan musayan da ake yi hakan ne zai ƙara kawo wato kyakkyawar wato zaman sulhu tsakanin su wato da Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas ɗin. Sai dai a wannan Litinin ɗin ake shirin wannan zama, amma kuma a yanzu haka babu lallai akan wannan zama da za a yi na wato ci gaba da wato tattaunawa akan wato zaman lafiyar da ake shirin ƙaddamarwa tsakanin wato ƙungiyar Hamas da kuma wato ƙungiyar Isra'ila. A Najeriya kuwa wato jihar Zamfara ta tabbatar da cewa jami'an tsaron wato jihar ƙarƙashin wato gwamna Dauda Lawal suna iya bakin ƙoƙarinsu, wanda yanzu haka ake ci gaba da samun nasara a wato jihar ta Zamfara.
Duba da yadda a yanzu haka mutane na samun damar fita su wato abubuwansu har da noma a jihar ta Kaduna, wanda duk wato ƙoƙari ne da gwamnatin jihar take yi a wannan lokaci don inganta wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato jihar. Inda kuwa a jihar Katsina kuwa saɓanin hakan ne, wanda a yanzu haka 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare, wanda 'yan jihar ke ci gaba da kokawa game da wato ya kamata gwamnati ta tashi tsaye wajen inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin wato jihar. Wanda mai sauraro ka san cewa batu akan tsaro a Najeriya ba yau aka saba koke a kansa ba, sai dai mu ce Allah ya kawo mana kyakkyawan tsaro baki ɗaya. Ƙarshen labaran da muka kawo ma kenan a cikin labaran namu. Kai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.